Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abin mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zam daula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zam daula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla kwalla.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafi ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu ka sake yin kwalla. Kar mu manta kisar yaro Rabbu gulam ibadallah. Dubu rayuwar Muhammadu sayyidina Rasulallah. Ikonsa ya fice komai, ilahu gani jallalla. Mai tasarrufa komai da isa adam.
Morning, sir.
Ya aka yi?
Ranka ya daɗe, ka yi baƙuwa.
Baƙuwa kuma?
Yes.
Wace ce?
Ban san ta ba. Wata dai mace ce.
To je ka ce na ce ta shigo.
Okay, sir.
Ai ba za mu bari ba gaskiya.
Gaskiya ne, sir.
Mace? Taɓi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu ranka ya daɗe.
Yawwa. Ke kuma wace ce?
Ni ce Lubna, wacce kuke nema ruwa a jallo.
Lubuna? Ina Awal? Ina mamansa?
Ban sani ba yallaɓai. Ka yarda da ni.
Ta ya za a yi in yarda da ke? Baccin kin ɗauki alwashin sai kin ɗauki mataki a kansa.
Furuci ne kawai yallaɓai. Amma ta yaya zan ɗauki mutum kamar Auwal kuma har in haɗa da mahaifiyarsa? Ina zan kai su?
Ke kika san inda za ki kai su? Hukuma kowane lokaci sauƙi take nema ma jama'a. Ba burinmu ba ne kullum mu takura mutane. Tunda furuci kika yi.
Yallaɓai, da na san inda Auwal yake, da tuni na sanar da ku.
To me ya sanya kike ɓoyewa duk lokacin da ake bincike, ana binciken neman ki? Me yasa kike ɓoyewa?
Ba ɓoyewa nake ba yallaɓai. Mahaifiyata ce ba ta da lafiya. Ba ta da kowa sai ni.
Ba gaskiya ba ne. Kawai abin da kike tunani tunda kin san muna neman ki za mu cin maki ne. Shi yasa kike ɓoyewa.
Hankalina yana kan mahaifiyata yallaɓai. Duk inda na ji mai magani, ina ƙoƙari in je in karɓo mata. Baccin haka, da ba zan kawo kaina ba.
Kin tabbatar da za mu cin maki ne. Tunda ai har garin naku da aka ce kun je neman maganin mun je ba mu same ki ba.
Ko yanzu yallaɓai, sauƙi mahaifiyata ta samu, da ba za ku taɓa ganina ba.
To ta ya za a yi ni in yarda da ke? Ya za a yi mu yarda da ke?
Ku bincike a kaina yallaɓai, ni dai na san gaskiya na faɗa.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Wannan ruwa botiki guda iya ƙare saura na galan kawai.
Ai wannan ruwan da ka tara a gabanka duk sai ka ƙarar da shi wajen shiga ban ɗaki yau. Wa ya faɗa maka Barna gabas take? Kaɗan ba ka gani kenan.
Lu'ulu'u a cikin juji, baki gani bai ga kowa. Idan kana kai da sana'a, ba za yi kwanan kunci ba. Ba da tashi irin sana'a ta mutane. Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni raina sana'a ta, Rabbi ne masanin gobe.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu momi, ina wuni?
Lafiya ƙalau Lubna, ya gajiya?
Ina. Ba gajiya, sannu.
Lubna, ya aka yi kuma wannan abu haka ya faru?
Wallahi Umma, duk zargi ne kawai na mutane, amma wallahi ba sa hannuna a ciki.
Zargi? 'Yan sanda fa sai yawon neman ki suke yi.
Eh, na sani Umma, yanzu ma daga police station ɗin nake.
Ba su kama ki ba?
Eh, sun yi bincike a kai, sun ga ba sa hannuna a ciki. Kawai zargi ne wallahi momi.
To, ni kaina dai abin ya bani mamaki Lubna. A ce ke ce za ki aikata wannan da wayanki da hankalinki?
Momi, Khadija fa?
Khadija tana ɗaki.
To, bari na ƙara sabon ta mai magana.
To, abin dai da mamaki. Allah dai shi ya san zuciyar bawansa.
Assalamu alaikum.
Libna.
Na'am Khadija.
Libna, ina kika kai ma Awal?
Ban san inda yake ba wallahi.
Wallahi Libna, sai kin hido ma Awal dina.
Wallahi, wallahi ban san inda Awwal yake ba.
Ta yaya zan yarda da ke bayan ke da kanki kika furta kika ce muddin ke kika rasa, ni ma sai na rasa?
Wannan kalaman na yi su ne a bisa ɓacin rai da son zuciya, amma kin san ba zan taɓa iya ɓatar da mutum ba Khadija.
Ta yaya zan yarda da ke Libna? Fuska biyu gare ki.
Yanzu haka daga wajen 'yan sanda nake Khadija, kuma sun tabbatar da cewa ba ni da sa hannu akan wannan al'amarin.
Lokacin da abin yake faruwa, an kira ki, wayanki a kashe. Kin ɓata, an daina ganin ki. Ta yaya za ki iya wanke kanki?
Mahaifiyata ce ba ta lafiya Khadija. Ba na cikin hayyacina. Ni ba ma ta waya nake yi ba.
Kada ki manta, akwai ranar da Rabe ya kira ki, kika ƙi yin magana ko dan kin san muna gaban hukuma kuma neman ki ake.
Ƙwarai kuwa, a wannan lokacin za mu shiga da mamana asibiti na gan ku, kuma na tabbatar da cewa kuna nema na. Kuma mun yi magana da Hamida. Na tabbata sai ta faɗa miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Ubangiji Allah kai mana maganin musiba.
Amin dan bijahi Rasulullah.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar ba da magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen ba da sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum. Muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer saman Beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Yauwa, ranka ya daɗe.
Ibrahim, ina zuwa, zan kira ka.
Kayan nan fa har yanzu ba su zo ba, mutanen nan suna ta complain.
Wani irin kaya ba zo bayan na tura?
Salamu alaikum.
Menene ya faru ne?
Mai gida, gaskiya akwai matsala. Har yanzu fa kayan nan ba su sauka ba.
Sadiq Minal, hold on, ina zuwa, bara duba da Allah. Tun da zuba na tura muku kayan nan. Ya kamata a ce samples ɗin nan tura. Kuna da gaskiya. It seems like kamar data na ne ta ƙare. Subhanallah. Da Allah, na hanka da riga an rubuta data, ina zan samu data da Allah?
Ka kwantar da hankalinka, in dai matsala ne na data, za ka iya sauke manhajan application ɗinmu mai suna Samu Naka Data.
Ka ce?
Samu Naka Data.
Ƙara faɗa.
Samu Naka Data.
To ni ma na samu nawa. Dan buɗe min wifi ɗinka in dandana arziki. Ai da ba a bori da sanyin jiki. Kai, hala. Wani irin data ne wannan kamar ana harba ta da rocket?
Samu Naka Data.
Kai, ai ko na samu nawa. Yau gashi nan. In yi rijista kenan. Bara'i. Alhamdulillah, masha Allah. Na samu na wallahi kuwa.
Na yi, na gode maka.
Yauwa, sannan akwai bonanza mai ƙarfi wanda ga dukkanin wanda ya yi amfani da wannan application namu mai suna Samu Naka Data.
A ni ba ruwana da wani magana wani bonus, ni in dai data da ƙarfi irin yadda na gani haka.
Kai baka damu da bonus
ba ruwana da bonus, ni ba na son banza. Na gode. Abin da za a yi Minal, koma kan aikin ke, zan tura miki kaya. Ka koma Sadiq, yanzu nan zan samu kaya. Gaskiya dai.
Samu Naka Data. Alheri.
A na ga alheri wallahi, ni ma na dandala alherin. Muna cikin alheri. Samu Naka.
Assalamu alaikum masoya, sunana Hassana Musa, wacce kuka fi sani da Samira Izzar So. Muna tallata muku sabuwar manhajar mu mai suna Samu Naka Data.
Sunana Abdullah Amdaz, the Excellency, the El Abuja, mawaƙin Hausa nahiyar Afirka. Ina muku albishir da marhabun da lale tare da gabatowar Saminaka Data. Saminaka Data data ce wadda ta sha bamban da sauran datocin da kuka fara amfani da ita. Abin da za ku yi kawai shine ku shiga website ɗinmu na ƙasan wannan bidiyo ɗin mai suna Saminaka Data, ko kuma ku shiga cikin app na Play Store naku, ku yi downloading manhajar Saminaka Data. Da zarar kun downloading wannan manhaja, ku shiga cikinta, ku yi rijista ta hanyar cike details ɗinta, saka suna, lambar waya da kuma shaida ta email. Da zarar kun yi wannan, ku riƙe referral code ɗinku domin ku tura 'yan uwan ku. Duk wanda suka yi rijista da link ɗin da kuka rijista tare da shi za su samu garaɓasa, kuma za ku samu garaɓasa. Samu Naka Data ta sha bamban ta ɓangaren farashi. Muna da farashin data Glo, MTN, Airtel, Nine Mobile da sauran data. Sannan ta hanyar Samu Naka Data za ku iya biyan bill na wutar kuɗin NEPA, sannan za ku iya biyan sauran bills da suka shafi DSTV da sauran satellite da kuke kallo. Samu Naka Data, ɗaya tamkar da dubu.
Samu Naka Data.
Samu Naka Data.
Sami Naka Data.
Samu Naka Data, Excellency na ce, to ayi kenan.
Assalamu alaikum. Allah kai kaɗai ne abin bautawa da gaskiya har kullum. Allah bawa yi gagar misali. Shi shi kaɗai ne la'ata kuzuhu sinatun wala nau. Suna na gamu. Sunan da ba a yin hayi nasa sai an haɗa da tagwaye. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, domin shi ne gadar mana da wannan magani na HIV, maganin cutar sida, wato cuta mai karya garkuwar jiki. Wasu 'yan maganin suna tallata maganinta ne saboda neman suna. Sukan ƙiyasta lokaci takaitacce idan mutum ya sha maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Sanin lokacin da za a sha a warke sai an ziyarce mu za a san shi. Daga cikin masu neman suna ne a ɓangaren ba da maganin HIV, sukan canja wa mutum jini a nuna masa cewar nasu aka gwada bai sani ba. Wannan tunatarwa ce ga duk wanda ya karɓi maganin HIV. Kar ka yarda mai maganin shi shi kaɗai ya gwada. Wannan maganin na HIV da nake sharhinsa, yaro ko babba, da yardar Ubangiji in har ya yi amfani da shi, iya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa da yardar Allah. Mai cutar sikila, mai cutar emasi, mai jini AS, garan jaɓa, ɗo'in magani, garan gaɗa mamaki. Domin in mai cutar ya yi amfani da shi, da yardar Allah ya kan ratsa jininsa da ɓargonsa ya wanko cutar ta zama tarihi. Duk budo guda 5,000 ne muka saida shi. Amma daɗewar sikilar a jikin mara lafiyar, idan ya gaya mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya.
Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State.
Mazauna ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a garin Kumasi daidai roundabout na Transformer.
Mazauna birnin tarayya kuma Abuja za su samu wannan cibiya a Area 1 wato Afo. Cikin Resettlement muna aiki ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Bauchi za ku same mu a garin Azare, muna aiki dai ranar Laraba da kuma Alhamis.
Mazauna jihar Gombe su kuma za su samu wannan cibiya wato a garin Billiri. A cikin unguwar Fushiya muna aiki shi ma ranar Juma'a da Asabar. Mazauna ƙasar Chadi za ku samu wannan cibiya a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly. Mazauna kuma jihar Borno za ku samu wannan cibiya a Gwange layin Tanki. Gidan Abubakar Sarkin Aska muna aiki ranar Litinin da kuma Talata.
Lu'ulu'u.
Wayo! Wayo cikina!
Haba bawan mata.
Wayo abba!
Mata salati ya kamata ka dinga yi, kai salatin annabi.
Ka yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'una sai ka samu salama.
Ban ciki na za su zube.
Haba bawan mata, sai wa dare bismillah sai tusa kake yi, ka dinga salati mana.
Kai,
Yan ciki na za su zube.
me faru ne?
Wayo ciki na.
Me faru?
Yan ciki na su zube.
Ka dinga salati aka ce.
Na ce me ya faru? Na ce me ya faru?
Baba manaja. Bawan mata ne da rakice-rakice. Ya je can bakin hanya. Ya sayayya ya gamje-gamje. Ya zo ya ɗauki abincin nan da na kawo maka. Ya zuba a ciki ya matsa ya cika cikin ta. Nas! Shi ne cikin ya murɗa masa.
Illar ɗaukan kayan da ba naka ba kenan, ko ba a ce ɗauki ka ci ba.
Ba manaja, idan dan Allah duk ba wannan surutun ba. Dan Allah a taimaka a kai na asibitin kuɗi.
Eh?
Dan Allah a kai na asibitin kuɗi inda za su kula da ni.
Asibitin kuɗi?
Asibitin kuɗi ba manaja, inda za a kula da ni.
Har zaɓa ma kake?
Asibitin kuɗi ba manaja.
Eh, shine na ce har zaɓa ma kake? To abin da nake so da kai, kafin a kai ka asibitin kuɗi, ba ihu za ka yi ba, salati za ka yi. Yanda ko da taka ta kasance mutuwa ta kama ka, shikenan salin alin, wataƙila sai ka samu rangwame.
Shikenan. Kwarai da gaske.
Yawwa.
Wa zai mutu?
Kai za ka mutu.
Kai mana. Ai idan ka mutu ma ni ne gaba gaba da zan kama kanka na saka ka a cikin kabari.
Eh?
Eh mana.
Ka dinga yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'una sai ka samu salama.
Wai ya ciki na.
Au, ba za ka yi salatin ba? To bari in gaya ma. Shi yasa kullum a rayuwa ake son mutum ya riƙa abin arziki, ya riƙa abin kirki.
Sosai.
Yanzu kaga duk wannan abin da kake, kana faɗuwa kana mutuwa. Idan mala'iku suka zo ragargaza ka za su yi. Domin na farko ka mutu da laifin ka ci kayan da ba naka ba. Na biyu kuma ka mutu kana ihu ba tare da kana kiran rahama ba.
Kwarai da gaske. Sai fama nake da shi.
Kuma mutuwa ko ka ƙi ko ka so, yanda baka shirya ba ka zo duniya, wallahi bawan mata sai an koma lahira.
Ba manaja, idan mutum ya mutu yana ciwon ciki, mutuwar shahada ce.
Mutuwar shahada?
Mutuwar shahada ce.
Amma dai ba irin taka ba, ba irin wanda aka faɗa ba, ba mata. Kai baka tuna irin mugayen ayyukan da ka aikata a doron ƙasa?
Yawwa.
Abba ciki na.
Kai an abba.
Na'am.
Leƙa ofis, ba za a rasa kanwa ba, ka ɗauko kanwa mu jiƙa matsayaci.
Kanwa ba.
Kanwa za a baka.
Kanwa ba manaja. Ba manaja.
Ƙwarai da gaske.
Zaman da ne da kai shekara da shekaru, zama na amana da amana na riƙe maka, yanzu raina a hannun Allah ka ce aban kanwa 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 mi ka.
A wani laifin zaka daki mai gidanka kenan, kana shirin mutuwa, kana shirin dukan mai gidanka. Wallahi sai ka sha kanwa.
Wai ya ciki na.
Na tabbata za mu fita daga wurin nan, insha Allah. Ubangijin da ya halicce ka, ya tsarkake maka zuciyarka, shi zai kuɓutar da mu daga hannun azzaluman nan. Allah baya goyon bayan azzalumi ko a ina yake a cikin duniya.
Ya Allah.
Idan kana kai da sana'a ba za yi kwanan kunci ba, wa da tashi irin sana'ar ta mutane kamar shara.
Rabe?
Ga Maryam.
Sannu Rabe.
Yau san Maryam.
Rabe, ina Awwal?
Eh, Awal ai yayi tafiya, ya kusa dawowa.
Yaushe zai dawo?
Idan ya gama abubuwan da yake yi zai dawo.
Rabe, na san Awwal ɓata ya ba a gan shi ba.
Maryam, ya aka kika san wannan labarin?
Rabe, duk abin da kake so zaka bi diddigin shi, ko da baka tare da shi. Na sani an nemi Awwal an rasa har in nasa. Zuwa na ƙofar gidan nan ya fi so 10. Na tabbata inda lafiya ba zan zo in sami gidan nan a rufe ba. Kai kanka na sha zuwa ƙofar kantinka. Na tsaya tsawon lokuta baka san na zo ba. Rabe, cikin tsananin damuwa nake ganin ka. Shi yasa na kasa jurewa har nake tambayar ka. Yau ma na kasa haƙuri ne. Shi yasa na ce bari na zo na tambaye ka. Me yake faruwa da Awwal da Inna?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin al'amari ne.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u cikin Idan kana kai da sana'a ba za yi kwanan kunci ba.
Abba, Abba, ya kake min irin wannan mummunar dariya ta mugunta? Kai da ya kamata yadda nake tare da kai, kaga na shiga ibtila'i, kai man addu'a bawan mata Allah ya kawo sauƙi.
Kwaɗayi mabuɗin wahala.
Ai gaskiya ne Abba, wallahi da gaske ne, kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Inda ana leƙa lahira da sai in ce maka garanti sai na leƙa lahira kana na dawo. Kaga yadda na sha wahala, kaga yadda nake yi na je tsugunin nan, na tattake, wallahi ji nake yadda ka san 'ya'yan ciki na za su fito, haka nake ji. Kai Abba, na sha wahala matuƙa. Au, Abba, ba za ka daina min dariyar nan ba wai? Ka daina min dariyar nan ka ce bawan mata Allah ya baka lafiya.
To, ba mata, na yi ƙoƙarin in ga na riƙe dariyar nan, amma wallahi na kasa sai ta fito. Ba mata, duk ruwan da ke garejin na yau ka ƙar da shi kakaf wajen shiga ban ɗaki ke ɗahara. Kai ƙarshe ma ban ɗakin ma ka tare baki ɗaya sai daga baya ka fito.
Ai ji nake idan na fito yanda ka san zawon zai shige min cikin wando, wallahi haka nake ji. Shi yasa na ga da wannan zariyar ƙara in ɗan ɗauki lokaci ko awa 3 ne ina ƙara fesa.
Wayo ciki na, kwaɗayi ya janyo wahala.
Rabi.
Ya Rabi, wannan munafuka ce. Ina kika kai min yaya Awwal da inna?
Haba Rabi, yaushe zaki hankali ne?
Yaushe zan yi hankali? Sai ranar da kika fito min da yaya Awwal da inna, a lokacin zan yi hankali. Ina kika kai min yaya Awwal da inna?
Ki cika ni.
Ki fito min da su.
Rabi, me haka ne? Cika ta da Allah.
Yara ba wannan yarinyar muguwar munafuka ce. Ta san inda su inna suke. Ita ce da sa hannunta ko me ya faru.
Wai Rabi, wai me haka ne? Cika ta don Allah.
Yaya Rabe, wannan yarinyar munafuka ce. Da sa hannunta akan komai. Ta san inda yaya Awwal yake da inna. Saboda haka ki fito min da su.
Idan akwai wadda bata kyauta ba a cikinmu, to ni ce. Na ɗauki laifina, amma ina neman afuwarku da ku yafe min akan tada muku hankali da na yi. Na biye wa dokin zuciya ne, amma don Allah ku yafe min.
Allah ya yafe mana gabaki ɗayan mu.
Amin ya Allah.
Yanzu a jikin hajiyan taku?
Jiki da sauƙi. Mun samu wani mai maganin Hausa ne daga Borno. Cikin kwana 3 da ya fara bata magani, muka ga sauƙin ciwonta.
To masha Allah, in Allah ya yarda gobe idan Allah ya kai mu za mu je mu duba ta. Ko Hamida?
Goben yayi.
Wai ni kuwa ya labarin Awwal?
Yanzu dai kes ɗin shi gabaki ɗaya na police station. So sai abin da hukuma ta ce sannan.
To, Ubangiji Allah ya bayyana shi duk inda yake.
Amin da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya aka yi haka? Garin ya haka ta faru Abba?
Wallahi malam ba laifina ba ne ba. Na zuba wa baba manaja maganin nan yadda ka ce malam. Na ba wa baba manaja, baba manaja ya sa na ajiye abincin nan. Bawa mata ya zagayo ya cinye abincin nan gagab ya faɗa cikin sai ya ta murɗawa malam.
Abba.
Na'am.
Ba dan shi aka yi aikin ba. Aikin ba zai yi tasiri a kansa ba. Don haka iya zawon kaɗai zai yi ya kwaranya abin da ya ci.
To ni dai malam abin da nake so yanzu shine dan Allah ka taimake ni kamar yadda ka taimake ni wancan karan, ka sake bani wannan maganin malam, ka ma nuna man yadda zan yi amfani da shi.
Abba, na gaya maka maganin nan yana da haɗari. Sai da na ce maka ka kiyaye shi kuma ka kiyaye shi. Ban gaya maka haka ba?
Ka faɗa min malam.
Itaciyar nan ba ta mutane ba ce, ta jinna ce.
Malam, na yi ƙoƙarin kiyayewa.
To abin da nake so da kai, gobe in Allah ya kai mu, ka dawo in sake gwada maka yadda za ka yi amfani da wannan itaciyar.
To To shikenan malam, zan dawo gobe insha Allah. Godiya nake yi malam.
Ka gode ma Allah.
Na gode.
Ko ki fito min da ƴan uwana, ko kuma yau ki kwana a kiyama. Da Allah tsakanin munafukar banza. Kin je kin gama rara gefen naki. Kin gama rara gefen naki, kin ga kin cika alwashin da kika ɗauka, kin gano ba za ki same shi ba.
Wai ku me haka ne?
Me yasa ba kwaji da me kuke so a ji ne?
Wallahi yaya Rabe, idan ka ga na rabu da wannan yarinyar har sai ta fito min da inda ƴan uwana suke. Gorin kunya ne kike, kin aikata abin da zaki aikata kuma asirin ki ya toni, sai na tona miki asiri.
Ah! Ina so. 'Yan sanda ne.
'Yan sanda?
Ƙwarai kuwa. Duk abin da kuka faɗa sun ji. Saboda sun ce mu ce police station.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Habal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban, amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
Adireshin mu na garin Kaduna muna a kasuwar Ceceniya a babban layi shago mai lamba B14. A Kano kuwa muna Zoo Road gidan ɗan Asabe a Triple A Plaza shago mai namba 007. A garin Katsina muna round ɗin Headquarter Khalilur Rahman Plaza shago mai namba B24.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, Fatarsu tana yin yaushi. Bayan da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata. Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Bayan da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji. Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ngorogu dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
The Gash Sound Studio.
Aiwa, da salon kiɗan ku mata ake rawa ashe, Aminu E da Gash ni ba za na raina mata ba.
Salon kiɗan ku mata ake rawa ashe, Aminu E da Gashi ba za ya raina mata.
Ina amare, ina angwaye.
Ga dama ta same ku.
Ga masu buƙatar waƙoƙin biki ko birthday.
Ku zo, Aminu A Dagash ya shirya sosai domin
da kawo muku sababbin waƙoƙi na zamani masu nishaɗantarwa da sanyaya zuciya.
Sannan daɗin daɗawa da kuma iyayenmu masarauta, muna yin waƙar masarauta.
Idan kuna buƙata, ku zo ku samu Aminu A Dagash domin ya nishaɗantar da ku.
Aminu A Dagash.
Aminu A Dagash. Aminu A Dagash.
Alhamdulillah, Aminu A Dagash naku ne.
Yana nan yana jiran ku, ku kawo masa katin gayyata, shi kuma a shirye ki domin ya zo ya nishaɗantar da ku.
Salon kiɗan ku mata ake rawa ashe, Aminu A da Gashi ba za ya rena mata.
Salon kiɗan rawa ne mata ku rausaya domin ku ne na doko.
Salon kiɗa na mata.
Duk mai shiri na kamun fara ku dinga dubawa shi yake da safko.
Ba za mu raina mata
Don haka ba ni raina mata da ku nake ta tunƙaho ko ina na doka rawar ku zanga kwanta ko.
Kai hatta masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, watan in taro na sauka ne ko molidi gaba ɗaya.
Wannan kamfani na Aminu A Dagash ya tanadar muku duk abubuwan da kuke buƙata, wala DJ ko MC, duk wani abu wanda ya shafi biki da nishadi, ku tuntuɓi Aminu A Dagash.
Ku hanzarta da ke da ni.
Biki ko suna ko kuma taron birthday.
Aminu
Dagash mai waƙa.
Ya shirya tsaf domin nishaɗantar da ku.
Ku kawo mai katin gayyata, ku buga lissafi, a kwashe ya je ya ba ku nishaɗi. Tuwali.
Tabbas ni ne Aminu A Dagash, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kuma mawaƙin mata, mawaƙin gidan biki. Ga masu son su bani waƙa ko kuma masu son su ɗauke ni hidima ta program ɗinsu, biki ko suna ko birthday, ga number waya ta kamar haka: 09099928292. Na gode.
Lu'ulu'u a cikin juji,